Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bahasi namu na aƙida a yau muna so mu fara da bahasi muhimmi. Wannan bahasi muhimmi bahasi ne wanda ya shafi aiko annabawa. A gaskiya mun yi bahasi kan tauhidi, kaɗai ta Ubangiji, sanin Ubangiji a matakin farko, kuma mun takaita shi daidai gwargwadon yadda muka ga za mu iya, tare da cewa akwai gajartawa cikin bayanai, domin tsawaitawa ɗin ba aji ba ne. Wannan kawai muna so mu ishara ne ga mutane, so da haka ba buƙatar tsawaitawa. A tsawaita yana buƙatar aji ko kuma yana buƙatar yin darussa da ma'anar darussa domin koyarwa ga mutane. Wannan shine idan Allah ya kai mu wani lokaci za mu yi darussa da ma'anar koyarwa wanda yake masu aji za su iya zama. Bayanin da za mu yi yau shine wajabcin aiko annabawa. Wajabci ne na hankali, kamar yadda kuka sani duk abin da aka ce wajibi ne ga Allah ba ana nufin wajabci na shari'a ba. Akwai rashin fahimta, wasu an ce wajibi ne ga Allah sai su ɗauka kamar ana cewa Allah an ɗora masa wajabcin yi wani abu, bayan ba haka ba ne. Misali ka ce alwujud wajibatun lillah, samuwa wajiba ce ga Allah, ba yana nufin samuwa an ɗora Allah subhanahu ta'ala wajabcin ya yi ta ba, wato ya yi kansa ba, ba haka ake nufi ba ma ma'ana. Ana nufin Allah a hankalce wajibi ne ya kasance mai samamme, Allah a hankalce wajibi ne ya kasance adali, Allah a hankalce wajibi ne ya kasance mai nufi, masani da sauransu, domin jingina masa tawaya yana nufin kore shi. Idan ka kore shi kuma ya zamanto shi ne ainihin wato ilhadi, ainihin zindiƙanci, ainihin fita daga luɗufin Ubangiji da samuwarsa da rahamarsa, domin kore shi shine ainihin kafirci da shirka. Bayani anan cewa shine wahayi da hankali abubuwa ne guda biyu da suke haɗuwa domin kammala su juna. Na hankali shine asasi, shi yasa ma za mu ga al'ummar da Allah bai aiko mata da annabawa ba sai bata da hankalinta, daidai gwargwadon hankali sai amsa sai saka mata da abin da ta yi na hankali. Na abin da yake buƙatar wahayi, Allah bai azabtar da mutane sai ya aiko musu da shi, amma abin da yake yana buƙatar wahayi, idan ya aiko annabi ba su kiyaye ba zai azabtar da su da wannan. Misali batun sallah, zakka da hajji da azumi da yadda ake yin su, al'ummar da ba aika mata annabi ba ma'ana azabtar da ita kan wannan. Amma batun adalci fa, al'ummar da ba aika musu annaba ba suna da annabi na baɗini, shine hankali. Domin kowane mutum yana da annaba guda biyu, annabi na zahiri a wannan al'umma shine manzon rahama sallallahu alaihi, kuma da abin da ya kunsa na sakonsa na Alkur'ani da Ahlul Bait shine annabi na zahiri. Saboda haka annabi an aiko shi da abu biyu, littafin Allah da ahlin gidansa da ya wasiya da binsu, su ne saƙon wannan annabi na zahiri. Amma annabi na baɗili shine hankali. Annabi na baɗini shine hankali, shine abin da yake cikin mutane, wanda yake shine saƙon da yake na baɗini. Don haka idan ba aika musu annabi na zahiri ba za a azabtar da su da annabi na baɗini. Kamar adalci, kowa ya san adalci, yana son a yi masa adalci a hankalce, kuma ya san cewa idan bai mutane adalci ba ya yi kuskure a hankalce. Saboda haka Allah zai azabtar da shi da adalci, cewa me yasa bai mutane adalci ba, yana zaluntar mutane, yana ƙwace musu kaya, yana musu sata, yana musu fashi, ko yana kashe su ya ɗebe kayan su. Ba shi da hujja ce ba a yi annabi ba, bai san cewa wannan haram ba ne. A sata, fashi, kashe mutane, ha'inci, ƙarya, cin amana, duk irin wannan abubuwan annabi na baɗini ya bayanin su cewa haramun ne. Wato hankali ya riga ya tabbatar da cewa haramun ne, kuma duk masu hankali sun yi ittifaki akan hakan. Yasa ko mutum bai imani da Allah ba ko ya imani da akwai Allah, ya san da hankali, kuma da hankali yake amfani. Hatta da waɗanda ba su imani da Allah ba, yanzu akwai wani wanda yake cewa shi bai da akwai Allah ba, amma ya kiyaye halaye, ba zai cutar da mutum ba, ba zai cutar da waninsa ba, ya san ba kyau, ba zai kaza ba, zai kaza ba. Hujjarsa shine cewa Ɗabi'a wato halitta za ta rama idan kai wannan, wato kai ma idan ka cuci wani, wata rana wani zai cuce ka. Idan ka cuci wani, in an cuce ka ai kana jin zafi, bai kamata ba to ka cuci wani shi ma ya ji zafi da irin wannan. Hankali yana tabbatar da wannan abubuwa guda biyu ko da mai shi abin nan ba. So da haka Allah subhanahu wa ta'ala aiko annabawa a matsayin annabi na zahiri domin su yi sako. Sai Allah ya shiryar da mutane. Duk al'ummar da aka aika annabi an shiryar da ita. Allah ya shiryar da Samudawa, ya shiryar da mutanen Fir'aun da Fir'auna, ya shiryar da mutanen manzon rahama, ya shiryar da mutanen Annabi Nuhu da Saleh. Duk annabawa da suka zo sun zo da shirya da Allah ya shiryar da mutane da ita, amma wannan shirya ce mai ta wahayi. Ya rage su ko mutane su samu shirya ɗin ta amsa, ta karɓa wannan wahayin, wato da aka fi sani da shirya ta dacewa, shirya ta taufiki. Muna da shirya kala uku. Shirya ta shari'i ita ce Allah yake aikowa da annaba da ita. Shirya ta taufiki ita ce ga wanda ya karɓi shirya ɗin. Fa amma samuda fa hadainahum. Allah ya shiryar da samuda ko bai shiryar da su ba? Ya shiryar da su da wace shirya? Shirya ta shari'a. Amma sun shiryu ba su shiryu ba. Me yasa ba su shiryu ba? Ba su samu shirya ta tawfiki ba, ba su karɓi wannan shirya ba. Fastahabbul ama alal huda, sai suka zaɓi me a yake da suna makanta akan shirya. Akwai kuma shirya takwiniya, shirya ta halitta, shine hankali da Allah ya ba mutane, shine yanayin rayuwa. Allah ya yi wahayi ga ƙudan zuma da mai ringa riƙon amiya yana yin zuma, mutane suna sha suna samun lafiya. Wani wahayi? Wahayi na halitta, wahayi na shirya ta halitta, ba wahayi na shari'a ba, ba wahayi na tawfiq mana dacewa, a wahayi na shari'a. Allah ya kowane mutum wahayi tare da shi. Wani wahayi na annabta ba na annabta ba, ba na shari'a ba, don in ba haka ba da kowa annabi ne, wal iyaz billah. Annabi guda ɗaya muke da shi a wannan al'umma, annabi Muhammad sallallahu alaihi. Amma kowane mutum annabi ne da ma'anar annabin me? Annabin halitta, ma'ana hankali. Hankali annabi ne da aka aika kowane mutum shi kaɗai. Kowane mutum yana da hankali. So da haka hankalinsa annabinsa na baɗini kenan. So da haka kowane mutum yana da wannan annabi tattare da shi, wato shine hankalinsa na baɗini, wanda idan ya kiyaye shi sai ya karɓi annabi na zahiri, wato manzon rahama sallallahu alaihi ya iman da shi. Idan bai amfani da hankalinsa annabinsa na baɗini ba, wato hankalinsa, sai ya ki manzon Allah, sai ya taɓe, sai ya samu azaba da fada cikin wato abin da ya shafi rashin imani da Ubangiji madaukakin sarki. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko da shiryarsa ta shari'a, shine annabawa, ya kuma mana shari'a ta biyu ta halitta, shine hankali, annabi na baɗini. Ya kuma ba mu shirya ta dacewa, ita ce shiryar da take samu idan mun karɓi shiryarsa ta wahayi. Wannan shirya kala uku kenan: shirya irshadiyya, tawfiqiyya, shirya takwiniya da shirya ta shari'iyya da muke da su. Don mun duba ruwayoyi gaba ɗaya za mu ga sun zo da wannan. Me yasa aka aiko annabi? Domin Allah kada ya zamanto ya samu masu kafa masa hujja. Saboda haka sai aiko annaba rusulan mubashirin wa munzirin da Allah ya kun nasu Allah hujjatun ba'da rusul, domin kada Allah subhanahu wa ta'ala mutane su samu hujja a kansa, su ce ai da ka aiko mana annabawa. Shi yasa baya shirya, baya azabtarwa sai aiko annabawa. Na'am, annabi na zahiri idan an aiko shi baka yadda da shi ba, to azaba sakamakon wannan rashin karɓar annabi na zahiri. Annabi na baɗini shi ma da aka aika wa mutum, idan bai bi kiyaye abin da annabi na baɗini yake cewa, shi ma an yi mace za a azabtar da shi. Shi yasa mutane suke mutanen jahiliya, mutanen fatara, ana azabtar da su ne da mai da hankali. Wanda suka kiyaye hankali, suka kiyaye amana, suka kiyaye adalci, suka kiyaye komai, sai Allah ya musu rahama a lahira. Wayanda ba su kiyaye wannan ba, sai Allah ya musu azaba a lahira, saboda mai suna da annabi na baɗini, wato hankali. Ba zai yi ba kuma hankali ɗin nan takaitacce ne gaskiya, ba zai yi ba mutum ya samu kamala sai da annabi na zahiri, saboda annabi na baɗini yana da wato takaitacce ne. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya aiko mana shiryarsa, tattalin arziki ya zama mai kyau, ainihin rayuwar al'umma ta zama mai kyau, kyawun halaye su zama masu kyau, duk irin wannan abubuwan su zamanto masu kyau, to tabbas yana buƙatar aiko mana annabi na zahiri, domin akwai abubuwan da hankali ba zai iya kaiwa gare su ba.
Abubuwa ne wanda ba su saba hankali ba, amma hankali ba zai iya idrakin su ba. Shi yasa muke ce musu, suna ce musu fawqal akal, suna saman hankali. Wasu da suka kasa fahimtar me suke nufi sai suke ce musu sabanin hankali, alhali ba sabanin hankali sunan su bal billah, ba sa saba hankali, suna saman hankali ne. Shari'a kammala hankali sunanta, ba sabanin hankali ba. Kuskure ne babban mutum ya ce shari'a sabanin hankali, sai dai ce shari'a kammaluwar hankali. Yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala na so ya kammala mana hankalinmu sai ba mu shari'a. Shi yasa sai a ce shari'a kammaluwar hankali, ba shari'a sabanin hankali ba. Wannan kuskure ne babba da wasu ke cewa shari'a sabanin hankali. Shi yasa ma manzon rahama ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an ke aiko ne dan in kammala menene makarimul akhlaq. Kuma wannan makarimul akhlaq ba zai yi ba a san su ta hanyar hankali gaskiya. Nam za a san da yawan su, kashi 60 zuwa 70 cikin su za a san su da hankali, annabin baɗi ne. Amma kashi 30 ba za a gane su ba, dole sai shari'a ta zahiri ta zo ta annaba. Shi yasa manzo Allah ya ce domin in cika, saboda kusan kashi 80 70 suna ƙarƙashin hankali, sauran su ne ya zo ya cika da manzancinsa domin ya mutane bayanin su. Shi yasa za mu ga da yawa masu hankali za su iya tsara al'amuransu. Ya shaɗu bihi zai adalin minkum, zai adalin minkum hadayan baligal ka'aba. Allah ya ce a samu masu hankali, a samu masu hankali, a samu masu hankali. Hankali hujja ne. Abinda Allah ya san babu ciko shine sai aiko annaba sai su cike shi, sai wajabta biyayya gare su domin cikawa wannan. Shi yasa za mu ga tambayar da aka yi a hadisi na farko a wannan babi da za mu kawo a cikin ɗaya daga cikin babin bayani da ta'arifi da lizimtar aiko annabawa. Hadisi na ɗaya yana tambaya ce da aka yi wa Imam Sadiq da Ibn Tayyar ya masa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wato yana cika ya sanin da Allah ta'ala wahayi ko kuma sani, hakikanin sani daga waye? Sai ya ce daga Allah ne. Bayi ba su da wannan. Wato sanin da yake yana saman hankali yana hannun Ubangiji subhanahu ta'ala, bayi ba su da wannan. Insha Allah za mu ci gaba da bayani kan aiko manzanni a zama na gaba. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sai an jima.